Ta ainihin matar gwamna kanta 'yar wannan garin ce, kuma shi kan shi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu a zaman shi na ɗan birnin Kabi, kuma a cikin unguwar Makerar Gandu, kaga shi ma kamar ɗan Tarasa ne.
Al'ummar na Tarasa da ke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi suka ce ci gaba da bayyana buƙatar ya zama cilas, ganin yadda hanyar take ci gaba da lalacewa.
Gaskiya a halin yanzu a cikin wannan garin namun Tarasa ba abin da muke fuskanta irin wanda ya kai mana matsala hanya. Gashi kuma hanya tamu gajeruwar hanya ce, sannan daga bakin inda hanya ta saki hanya Makera zuwa nan Tarasa bai ko kai kilomita 2 ba.
Suka ƙara da cewa tsawon lokaci an taɓa auna hanyar, amma har yanzu babu wani abin a zuwa gani da aka aiwatar.
Ɗauka gwamnatin ta tafi biyu ƙaurar gwamnati ta aro, muna ganin a yau za a yi, za a yi, har yanzu babu labarin komi.
Suka ci gaba da cewa ko baya ga al'ummar na garin Tarasa, hanyar na amfanar tashar turo ruwan sha da ke Dukku.
Sannan abin ba haushi da kuma ban takaici, babban gidan ruwa na jihar Kebbi, wato Kebbi State Water Board, a wannan hanya tana kuma motoci da yawa, irin manyan motoci, trailer da sauransu, suna zuwa da kawo musu kayakin aiki irin su chemical da sauransu. Hanyar kuma ta lalace, da ta sauko hanyar nan dai kana ga ta gida kai ta samu matsala. Saboda haka mu a halin yanzu ga babu abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya gaskiya wanda kai wannan hanya.
Bisa wannan sun kai kira ga gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris da ya fitar da su kunyar 'yan adawa da ke zolayar su saboda jinkirin da aka samu na aiwatar da aikin.
Dan adawa na nana cewa dama ai alƙawarin hanya an ce in a hukun shekara ba a yi muna hanya, ga shi an shigo cikin shekara ta biyu. To wannan yana ci muna, yana ɓata muna rai sosai.
Haka zalika su yi amfani da wannan damar inda suka yaba gwamnatin jihar Kebbi bisa wasu ayyukan ci gaba da aka soma aiwatarwa a garin na Tarasa.
Mun samu asibiti, a yi clinic inda ake aje irin gado huɗu haka, za a aje patient kayan a kai shi a can babba asibiti. Sannan makaranta, alhamdulillahi, ɗaukan gaba inda ya himu faɗaɗa makaranta.
Buƙatar a ɗan tallafa mana da wani kuma wani abu wanda za mu ɗan samu ko mu kuma mu jajari.
Muhammad Yazid Umar, Equity TV.